Assalamu alaikum wa rahmatullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa fitaccen daraktan nan, wato Nura Mustapha Waye, rasuwa a yau, inda ya ɗan yi faman gajeriyar jinya, kuma muna fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya rahamshe shi, ya baiwa iyalansa da kuma waɗanda suke da alaƙa da shi haƙurin rashi, da mu kanmu abokin aikinmu, wanda mutum ne shi gaskiya mai yawan yaɗa addinin Musulunci. Kuma gaskiya an yi rashi gagarumi ba ƙarami ba, saboda dukkanin wanda ke ganin fina-finan Hausa ko yake ganin shirye-shiryensa zai ga irin gudunmawar da yake ba wa addinin Musulunci. Kuma gaskiya ya samu kyakkyawan zato ga abokanan kasuwancinsa da kuma waɗanda suke alaƙa da shi ta yau da gobe. To Allah ya ji kansa. Wannan rashi mun tafka rashi, kuma Allah ya gafarta masa, ya baiwa dukkanin wanda ke da alaƙa da shi ko wanda yake da kusanci da shi haƙurin rashinsa. Kuma Allah ya kawo mana wa'anda za su ƙara taimakawa mutane, musamman gurin yaɗa addinin Musulunci da kuma faɗa abubuwan da ya dace a fina-finan Hausa. Amma mun yi rashi ba ƙarami ba. Kuma ina amfani da wannan dama a madadina na shugaban Hausa TV da kuma page ɗinmu mai suna Dariya Zalla, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga Lawan Ahmad, furodusa na shirin Izzar So, da kuma Ali Nuhu wanda ke da a matsayin shugabansa ko kuma wanda ke shirya masa wani fina-finai. Muna musu fatan Allah ya ba su haƙuri, kuma wannan rashi sani cewa dukkanin wani musulmi ya samu wannan rashi, saboda mutum ne shi wanda duk fina-finan da zaka gani zaka ga an sako abubuwa na addini wanda zai taimaki mutum ya taimaki addininsa. Wannan Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.